Gwamnatin Borno ta ce babu abin da zai faru.
Mun je mun duba dam na Alau. Gaskiya dam ba ta karya ba.
Sai kuma ga wannan. Yanzu kuma da dam ɗin ya fashe, sai gwamnatin Najeriya ta ce a ai ba lalacewa ya ba. Ruwa ne ya haura madatsar kamar yadda ɓarawo yake haura katanga. A taƙaice gwamnati ta ce ba zai faru ba, kuma yanzu da ya faru sai ta ce a'a ba sakaci ba ne. To menene? Ɗalibai kamar su Baba Gana A da abokansa a Ramat Polytechnic da ke Maiduguri sun jima da yin bincike kuma sun nuna ba a kula da wannan dam ɗin. Hukumar albarkatun ruwa ta jihar Borno, ga tambaya. Me yasa kuka kashe sama da biliyan 3 da miliyan 500 akan harkokin ofis kawai, yayin da shi dam ɗin nan yake da matsaloli iri-iri kuma ake ta kiran ku akan ku tashi ku gyara shi? Takardu da yanzu haka suke ta yawo akan shafukan yanar gizo sun nuna cewa tun shekara ta 2020 har zuwa 2024 kowane shekara ana ware kuɗaɗe domin gyara wannan dam ɗin. To ina waɗannan kuɗaɗe?
To masu kallon mu, tashar ta GTR Hausa aka kamo a wannan lokaci, a daidai lokacin da za mu kawo muku tambihin da fitaccen ɗan barkwancin nan, wato Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, yayi dangane da batun ambaliyar da ta faru a Maidugurin jihar Borno. Kuma kamar yadda kuka ga ɗanɗano jiran rabo, kun ji irin yadda ya taza da tsifa kan abin da ya shafi ambaliyar kama wasu batutuwa da suka faru kafin faruwar ambaliyar. Wanda wannan ambaliya dai ta haddasa matsaloli da dama, musamman rasa rayuka sama da 30, jikkatar al'umma da dama, baya ga asarar gidaje da ɗimbin dukiya na al'ummar da wannan ibtila'i ya shafa. Wanda kamar yadda gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Farfesa Babagana Umara Zulum ta tabbatar, sama da mutum miliyan 1 ne wannan ibtila'i ya shafa. To amma bari maida ku ga Ɗan Bello domin mu ji cikakken tambihin dai dangane da wannan lamari.
Gwamnatin Borno ta ce babu abin da zai faru.
Mun je mun duba dam na Alau. Gaskiya dam ba ta karya ba.
Sai kuma ga wannan. Yanzu kuma da dam ɗin ya fashe, sai gwamnatin Najeriya ta ce a ai ba lalacewa ya ba. Ruwa ne ya haura madatsar kamar yadda ɓarawo yake haura katanga. A taƙaice gwamnati ta ce ba zai faru ba, kuma yanzu da ya faru sai ta ce a'a ba sakaci ba ne. To menene? Ɗalibai kamar su Baba Gana A da abokansa a Ramat Polytechnic da ke Maiduguri sun jima da yin bincike kuma sun nuna ba a kula da wannan dam ɗin. Ana buƙatar cire yashin da ya taru a bakin madatsar da ƙarawa dam ɗin girma yadda zai ƙara ƙarfi da kuma samar da dokoki na zamani na gudanar da dam ɗin. To wannan fa a shekara ta 2015 kenan, kuma har zuwa 2022 a binciken da su Mala Baba Gana Gutti da abokansa suka a jami'a Maiduguri sun bayyana cewa ba a gyara dam ɗin ba, kuma haka zalika wasu ɓangarorin da sun lalace, kuma dam ɗin yana riƙe ruwa wanda ya linka adadin da zai iya riƙewa, saboda haka nauyi ya yi mishi yawa. Amma kun ji abin da wannan jami'in gwamnatin ya ce.
Kar mutane su tsorota, shanin Allah haka yake.
Shi wannan da yake cikin AC a Abuja cewa ya kaddara ne kawai, ba yin mutane ba ne. Hukumar albarkatun ruwa ta jihar Borno, ga tambaya. Me yasa kuka kashe sama da biliyan 3 da miliyan 500 akan harkokin ofis kawai, yayin da shi dam ɗin nan yake da matsaloli iri-iri kuma ake ta kiran ku akan ku tashi ku gyara shi? Takardu da yanzu haka suke ta yawo akan shafukan yanar gizo sun nuna cewa tun shekara ta 2020 har zuwa 2024 kowane shekara ana ware kuɗaɗe domin gyara wannan dam ɗin. To ina waɗannan kuɗaɗe? Idan kun sace su, ku fito ku ga wa jama'a, saboda yanzu da yawa sun rasa rayukansu, wasu kuma sun rasa komai nasu sakamakon sakaci ko kuma halinku na beraye. Banda Alau Dam, akwai kuma tsofaffin dam da yawa da yawa waɗanda duk suna cikin halin kakanikaye, kamar Daɗin Kowa Dam a Gombe, Challawa Dam a Kano, Zobe Dam a Katsina, Kir Dam a Adamawa, Gobi Dam a Bauchi, Bakalori Dam a Sokoto. Da ma sauransu da yawa waɗanda duk sun haura shekaru 30, wasu ma har 40, kuma suna cikin matsanancin hali. To tambayar anan ita ce, shin gwamnatoci suna kula da waɗannan dam dam ɗin da yanayinsu, ko kuma su ma za su jira ne sai wani ibtila'i ya faru su fito su yi ta wa jama'a ƙarya? To shi dai dam, wanda aka fi sani da madatsan ruwa, yawanci rafi ne wanda ake tare shi, ana amfani da rodi da kankare da siminti ko ƙasa domin a tara ruwan a baya. Kuma wannan ruwa ana amfani da shi ne domin tara ruwan noman rani ko kuma samarwa al'umma ruwan sha ko kiyaye ambaliyar ruwa ko samar da wutar lantarki da ma wasu sauran amfanukan da yawa. To ta yaya dam yake taimakawa wajen rage ambaliyar ruwa? Da yake damuna abu ne wanda babu wanda ya san yadda zai kasance, wani lokacin ruwa ya zo da yawa, wani lokacin ruwa ya zo kaɗan.
To idan garuruwa ko ƙauyuka suna kusa da rafi kuma ruwan sama ya zubo da yawa, zai iya ambaliya ya lalata mazaunin mutane da gonakinsu. Shi yasa ake datsa ruwan a tare shi, sai a ringa sakin shi lokaci zuwa lokaci yadda ba zai barna ba. To batun Alau Dam, cikakkun bayanan da muke samu daga mazauna sun nuna cewa ruwa fa yana taruwa sosai a wannan dam ɗin, amma ba a sakin shi yadda ya kamata har ya ishi mutane su yi noman rani, kuma ba a faɗin ma lokacin da za a saki sai sanda aka ga dama. Saboda haka rashin aiki da shi shine tara masa ruwa, kuma wannan tara masa ruwan da yake yana tura shi sai yana ƙara tsofar da shi. Sannan fa dam ɗin nan idan dai har aka amfani da su yadda ya dace, a iya noman rani mai yawa wanda zai yi maganin tsadar abinci da yunwa. Zai kuma rage matsalar makiyaya da manoma saboda za su samu ruwan da za su ringa baiwa dabbobinsu da ma abinci ba sai sun tafi kudancin ƙasar ba. Saboda haka dams za su rage mana matsalar tsaro, musamman wanda ya shafi makiyaya da manoma. Haka kuma dams ɗin za su iya samar da wutar lantarki, kuma kowa ya sani wutar lantarki na taimakawa wajen samar da sana'o'i, bunƙasa tattalin arziki, raya masana'antu da rage tsadar kayan masarufi. To ko gwamnatoci za su kula da waɗannan dams ɗin da gudanar da su yadda ya dace? Yanzu dai mu kalli makarantun firamare da asibitoci da motocin gwamna da gidajen gwamnoni. Idan waɗannan shugabanni ba su kula da makarantar firamare ba, wanda shine gimshiki na ci gaba da tattalin arzikin kowane al'umma, to me zai sa su kula da dam?
To Bello Galadanci kenan wanda aka fi sani da Ɗan Bello, fitaccen ɗan barkwancin nan a kafafen sada zumunta, wanda a wannan gaba ya fitar da sabon bidiyo akan abin da ya shafi ambaliyar ruwa wadda ta faru a Maidugurin jihar Borno, wanda kuma gwamnatin jihar Borno dai bata mai da martani dangane da bidiyon Ɗan Bellon ba, amma da zarar ta mayar dardar mai duka. Za ku ji mu da martanin jihar Borno a kan wannan lamari da ma sauran ɓangarorin da ya zamana ya kama sunansu a bidiyon nasa. To Allah ya kyauta. A rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.